In tambaye ka, wai menene ya kawo maganar Nura cikin kes ɗin Bara'atu da har ya gudu?
Eh to ai abin da yake faruwa, ka san ita Asiya ta je ofishin Alhaji Labaran sakamakon Bara'atu da ta ƙi mai wannan aikin. Saboda haka Asiya ta je domin ta yi mai wannan aikin, har ma ta yi bacci a ofis ɗin shi. Kuma abin da ya sa ka ga Nura na wannan guje-gujen, ai ba wani dalili ba ne, saboda jin wannan leakage ɗin ya kai ta ofis ɗin Alhaji Labaran, shi ya sa kawai.
Okay. To kaga kenan ya zama dole tilas sai an kamo Nura.
Gaskiya ne.
Domin shi ne ya haddasa wannan kes ɗin Asiya da Bara'atu.
Gaskiya ne.
Bello da Khadija su ma sun gudu ne ko kuwa suna?
A'a, suna nan. Shi ita Khadija tana gidan mijinta. Shi kuma Bello ya koma Abuja wurin aikin shi.
Okay. No problem.
Sanusi, wai da ka je gidan rasuwan nan ka shiga ka gaida mama kuwa?
A'a. Saboda ni dama al'adata idan na je wajen gaisuwa kawai iya zan shiga jama'a da na samu waje in masa gaisuwa, in na gama sai in tafi. Amma ba na shiga ciki wai gurin mata.
Amma ka san wannan gaisuwan ya zame mana dole mu shiga mu.
Haka ne. To shikenan, zan je. Dama kuma ina so a cikin shirye-shiryen buɗe kamfanin nan da ake ta yi, ina so zan ɗauki ɗan uwar mahaifiyar Bara'atu domin in je da shi, in ya so sai a sanya shi a cikin tafiyar. Kuma ina ganin me zai hana ke ki zo ki sa hannun jarinki a ciki a yi tafiyan da ke.
Dama har ka gama shirye-shiryen baka gaya min ba?
Ah, to yanzu ba ga na gaya maki ba? Har na gaya maki inda buƙata ma ki kawo ki sanya hannun jarinki a ciki?
To shikenan. Zan sa hannuna a cikin.
To yayi.
Akwai wani abin da kake so ne a ajiye ma kafin ka dawo?
A ajiye min wani abu kamar me kenan?
Abinci. Ko wani abu kake so bayan su?
Ba na buƙatar komai.
To shikenan.
Ni zan tafi.
Sai ka dawo.
Ba wani abu, in tafi sai na dawo?
Ba komai.
Sai na dawo ɗin.
Mana ina maka magana ba? Da kai nake.
Magana magana. Na me fa?
Ina za ka ne na ganka da wannan katuwar jaka haka?
A'a, jaka yau kika saba gani da wani da jaka na zo gidan?
A'a, gaskiya ni ban saba ganin ka da irin wannan jakan ba a gidan nan.
To wannan kayan ofis ne. Kamar yadda na saba in zo in karasa aiki na a gidan ɗauka kuma in mayar da su a ofis. Ah, ke ba na ba kawo nan. Abubuwan fashewa ne a ciki. Kar ki fasa. Kayan mutane ne, ba ni.
Ba wannan wai. A ya mace ku ne.
Mun zo ne mu yi bincike a cikin gidanka akan gawar Bara'atu da aka tsinta.
Ya labai bincike kuma a daidai wannan lokacin?
Za mu iya yin bincike anytime need arise. So shi sa muka zo yanzu.
Khadija, kai min jakana a cikin mota.
To shike.
Kayan ofis ne a ciki.
Kai tsaya ka tsare mota. Daga wannan fullukan ka duba su. Har biyar shi ɗin ma daga shi ga abin nan ɗinsa. Wannan nan gashi nan daga nan za ka kama. Me yana? Nan shiga shiga ka duba. To mu je, mu je, mu je ka kuma nan kuma mota. Bi shi mana kanka tsaya.
Ok. Nan so ne?
Yana.
To, mu je.
To, me ke tafi da ke kuma?
Dama Hajiya.
Ba wani in gaya min menene?
Dama Hajiya na zo in faɗa miki in miki magana Sunusi ne.
Ya sake ki ko?
A'a.
To.
Hajiya, akan magana harkokinsa ne da suka tsaya. Kamfani suke son su buɗe sabo. Kuma ga shi bashin mai gidansa na da da ke kansa bai biya ba. Wannan harkokin da za su yi yanzu in bai ba da kuɗi ba ba za a amshi ba, zai yiwu ba. Shi yasa na zo in taimaka masa.
To na ji, sai aka yi yaya to.
Dama Hajiya ina son wannan gidan nan nawa na gado. In siyar in ba shi kuɗin.
Tabɗi, lalle ba ki da hankali. Kin san halin maza kuwa? A sayar da gidanki na gado, ki gina shi ya rushe ki. In ya bukatarsa ta biya, ya sake ki, ya kawo sabuwar duniya ya shimfiɗa.
Don Allah Hajiya ki haƙuri. Hajiya ki taimaka. Ina son in yi haka ne don biyan buƙata na. Akwai wata tarkon da nake son ne na gano shi. Hajiya ki taimaka min.
Wace buƙata ce wannan?
Da har ba za ki cimma burinki ba har sai an sayar da gidanki na gado sannan za ki cimma burinki. To sai ki gaya min buƙatar in ji ta.
Ki haƙuri, Hajiya. Hajiya, idan bai masa haka ba, ba zan samu biyan buƙatan abin da nake so tattare da shi ba.
Ai ba ƙi na yi ba. Shin ita buƙatar wace iri ce? Ita nake so ki gaya min in ji. To, kin ga. Ni dai kin san ba ni kadai ba ce. Akwai sauran iyayenki. Ni ba zan tasa dukiyarki a gaba a siyar a ce ai ta zagi na dangin ubanki su rinka cewa na siyar miki da kaya ba. Sai na shawarce su. Tunda kayan nan na gado ne, akwai iyayenki maza akwai mata. Sai an yi shawara, abinda shawara ta kaya kuma sai a yi. Yar daɗi miji.
To shi kenan, Hajiya. Na gode.
Kai. Hajiya, ina mamakin yadda kuɗi suke da wuyar sha'ani. Hajiya, na fita na shiga na fita. Na je duk inda nake tunanin ina da alfarmar kuɗi. Na kira a waya. Kowa kalmarsa sai dai ce babu.
Kai kwa me ya kai ka neman rancen kuɗi wajen mutane? Ka je can ka je can kana neman bashi. Magana ce ta kuɗin Alhaji Sahabi, kuma na san ka biya shi tuntuni. Ko ba haka ba ne?
A'a, kuɗin Alhaji Sahabi Hajiya ban bashi duka ba. Amma dai na je na nemo wasu kuɗin ɗan kaɗan ne aka samu aka ɗan rage daga ciki.
To shi yasa kake neman rance? Allah ya baka yadda za ka yi, ka bashi kuɗin shi. Allah ya taimaka.
Amin Hajiya.
Sai mutuniyarka ta bugo min waya, wai ta bugo ni ta gaishe ni ta yi min fata alheri ta ji lafiyata. Na ce ai ina nan lafiya lau.
Na san cewar Khadija ta kira ki ne ba don komai ba sai don tana son in dawo da ita. Au ita ta manta abin da ta yi mani?
Wannan haka yake, ko ni ne mata wannan fahimta. Na ce oh, ka ji yarinya kuma yanzu ta dawo kuma tana so ta dawo wurin Sanusi. Duk 'yan dabaru ne da lungul ba'ati irin na mata.
Hajiya, ba zan manta ba. Na wahala akan Khadija ƙwarai da gaske. Kuma na bautu iya bautuwa akan ta. Don me? Saboda menene? Saboda in ga na faranta mata zuciya. Na kyautata mata, amma ta kasa fahimtar haka.
Kada Allah rabu da ita. Har yau shi ma za ka mai da al'amarinka yanzu a game a gurin Hadiza. Ga babban abin da ya kamata kenan ka tattara al'amuranka ka ɗora a kai harkarka ta kasuwanci. Shi ne mafi a'ala a gare ka. Rabu da ita, ƙyale ta.
Yallaɓai, a wannan hoto babu wanda ya isa ya iya gane abin da aka ɗauko wannan gawa aka cika a wajen.
To ai mutanen they are professionals. They are professionals saboda in ka duba za ga cewar sun ƙi yadda masu ba da wani loopholes na taɓa gawar ba da za a iya gane cewa an taɓa ta.
Babu wata shida za a yi amfani da ita. Kawai dai ƙwararri ne ta ɓangaren ta'addanci.
Wato abin mamaki. Akwai yaran nan Nura. Shi yanda aka yi ma ya gudu shi yake bani mamaki. Saboda ai gudun da yayi ba gudu yayi akan magana kes ɗin yarinyar nan Bara'atu ba. Akan kes ɗin Asiya fa ya gudu.
Ranka daɗe, Nura hatsabibin mutum ne. Amma ni abin da nake gani da ko yaran nashi a tsakanin Bukar zai zaga. To su ne kamata a ce mun mai da hankali a kansu. Domin aka suka shigo a hannunmu za mu samu nasarar abubuwan da muke buƙata daga cikin gan ɗinsu.
To abin da za ka yi, ka je ka yi arrangin gobe ya sa sai ku kawo min samu fita neman su.
Okay, sir.
Eh, shikenan.
Thank you, sir. Okay.
Ya kai Amina wahalar da kake. Yawwa Roka. Ya. Wai me yasa jami'an tsaro suka yi yawa a garin nan ne? Duk inda ka waiwaya sai ga mutum yif ya wuce. Ni ban san me yake faruwa ba. Oke, wai gawan nan da aka tsinta aka ce yar uwar wacce ta ɓace ne ko? To ko ana bincike ne? Ko ma an bincika an kama saki aiki. Haba. Je mana. Sai dan wane ya san wane ne kawai. Shi ne kawai abin da yake faruwa. Allah ya gyara mana.
Barka zuwa. Har yau ina jin babu irin kalan lemon ka gaba ɗaya guda. Ai ba lemo na zo nema ba. Shi ne. Yalla bai lafiya? Wallahi tallahi ba abin da nake yana ne na ran ba yalla.
Hello. Eh, ku bi can gangare.
Yalla bai.
Eh, ga ɗayan nan yayo nan.
Yalla bai. Yalla bai su yana ne ka taimaka min.
Ɗayan ya shiga hannu.
Kai, Bukar. Ina Nura yake?
Wallahi ban san da yake ba yallaɓai.
Ba ka san inda yake ba.
Eh.
Ba ka san inda yake ba.
Wallahi ban sani ba yallaɓai.
Da wace lamba kuke yin waya da shi?
Kawai yallaɓai kira na yake yi, yana kiran mu ne ko yaushe da ko yau in ya kira mu da wannan lambar, gobe sai ya canja layi ya kira mu da shi. Abin da na sani kenan yallaɓai.
Abin da yake faruwa kenan.
Eh.
Sorry. Tunda ba za ka faɗa ba shi kenan.
Wallahi na rantse da Allah na faɗi gaskiya.
To kada ka saurare shi, ina yake?
Ai na faɗa maka abin da in ban da haka ba yallaɓai.
Kai.
Na'am.
In dai har Nura kuna yin waya da shi kuma ya gaya maka zai ɓuya saboda mutuwar Asiya. Ko?
Eh.
To kai ma ka san komai, da kai da Zigai kun san komai, da ku aka yi komai.
A'a, ba da mu aka yi kuma ba, kawai dai mu abin da muka sani tsakaninmu da shi kenan. Ya kira mu a waya ya ce mana kaza, mu ce to, kawai shi ne, amma da ya ce mana zai ɓuya ne saboda mutuwar Asiya.
To tunda ba za ka faɗa ba, ina ganin rayuwa ka.
A'a yallaɓai. Yallaɓai, don girman Allah, Allah ya baka gidan aljanna.
Gaya mun.
Wallahi kai min rai.
Okay. Kana mun magana compensation da kenan.
Ni na isa yallaɓai.
To yi mun bayani.
Dama.
Ai da kika ɗauka mana kuɗi, ai da sai ki gaya min cewa kin ɗauka.
Ba lalle ba ne ka yarda da ni idan na faɗa maka ba.
A'a. To yanzu yadda ne da ke? Wannan ya nuna min cewar kin yi mana ƙarya kuma kin ci amanata.
Dakata, Sunusi. Me yasa kake furta irin wa'annan kalmomi? Na yi haka ne don na ƙare mana mutuncinmu da ni da kai.
Ba zan yi musu da haka ba. To amma wannan shi ne fa ya zamo sanadiyyar rabuwana da mai gidana wanda muka daɗe shekara da shekaru ya taimake ni a rayuwa.
Sunusi, baka san shirin da nake a kanka ba. Da ka sani, da ba za ka faɗa min haka ba. Ai yanzu, na yi magana da mahaifiyata domin ina son gidan gadon nan nawa in karɓa in siyar da shi. Don na ga mun warware wannan matsalar da muke da shi. Sanusi, ina son mu haɗu da ni da kai, mu haɗa kanmu don mu samu mu warware wannan matsalar.
Yau dai Nura har ofis ɗin ya je ya sanar da 'yan sanda cewar ashe shi ya je ɗauko Asiya a gidan Alhaji Labaran tana bacci. Kuma kin ga wannan yaron Zagai da shi da Bukar, yaran Nura gaba ɗaya ma ashe su ba su ma san komai ba akan abin.
An sake su?
Ya za a sake su? Shi kansa Alhaji Labaran ɗin an sake koma an kamo shi.
Wanda ya rage ma Bara'atu hanya sanda za ta gidan su Khadija?
To ai shi wannan Alhaji Labaran da yake magana da shi da Nura sun fi kowa alamar tambaya, ma'ana an fi zargin sa akan kowa a cikin wannan matsala.
Kwarai kuwa, ga inda magana take, suka zo suna ta wahalar da su da ita da mijinta. Ba su san hawa ba su san sauka ba.
Mama, ita kanta Khadija da shi mijin nata Sunusi ba fa fita suke daga cikin zargi ba, har yanzu suna cikin zargi.
A'a, dan Allah dan Annabi ku ƙyale saka yaran nan, ai sun wahala. Sun firgita. Dan Allah dan Annabi ku ƙyale su haka nan. A sake su.
Ka ji abin da ke faruwa tsakanina da Sunusi. Shi yanzu ba shi da wani buri iyakaci a sai da gida a bashi.
Kai, sai ya bani tausayi.
Au, haka ma za ka ce? Sai in kashe wayar.
Ki yi haƙuri, tausayin da ya bani na jiran da yake yi ne.
Ba hana shi zan yi ba. Matukar na samu biyan buƙatata, gidan me? Ya je da shi.
Ga bisa ga alama bincike ya zo ƙarshe, yanzu da an kama Nura shi kenan. To tun daga Alhaji Labaran a hannunsu, to su kuma laifin me suka yi?
Da fatan dai kai za ka cika alƙawarin.
A haba, zan cika mana.
Ka ce za ka zo Kano jibi ko?
Na yi niyyar zuwa tunda na kammala bayanan da suke buƙata na ba su. Saura su tura ni inda zan fara aiki. Gaskiya tsoro ya hana ni zuwa Kano, saboda kes ɗin nan babban kes ne. Kar na zo a sake kama ni, yanzu na fara mu'amala da mutane. Kawai kuma kwatsamce su ji labarin ana zargi na akan kes ɗin mutuwar wata.
Kai fa masauraci ne. Wallahi wani lokacin baka iya soyayya ba.
To, shikenan, zan yi shahada na zo.
Shikenan, sai ka zo.
Khadija, kina nan kina cin amanar tawa ko?
Ban ci amanar ka ba.